Our Father, we bless and honor you, we exalt and lift you high. Thank you so much for this beautiful day you've made for us to gather in worship and in fellowship. Thank you for your grace upon our lives. Thank you for your spirit in our lives today. We pray, God, that you will lead us your own way.
Amen.
Let your word have a place in our lives.
Amen.
Help us to be doers of your word.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
A wannan wata da muka yi ta jadada al'amari na membobi, membobi, membobi a ikkilisiya.
This month that we have been focusing on the issue of membership in the church.
A guna kuma wannan jadadawan yana a fuska biyu.
And this is in two folds.
Wato na farko shine a koya mana a matsayin waɗanda muka ba da gaskiya 'yan ikkilisiya, ina ne haƙoƙinmu, waɗanne ababe ne ake buƙata da a gani a rayuwarmu.
We have had a teaching that what God expects from our lives as members of church, those who have given their life to Christ.
Sa'annan abu na biyu kuma da na sa gane cikin wannan shine domin a gabatar da mu zuwa ga sa'a da muka gane matsayinmu na membobi, sannan yadda za mu ɗauki aiki a cikin ikkilisiya, kowa zai sa hannu ga yin aiki a ikkilisiya.
And having understood what it means to be a member, we are now called on to how to live as members.
Don bai kamata a yi wani abin da Bahaushe ke cewa zaman kashe wando, ma'ana zaman banza haka kawai a ikkilisiya kawai ba.
And it's not good to just live in the church just like that without doing any work.
Kowane ɗan ikkilisiya yana da haki ya gabatar da wani hidima ga ikkilisiya domin girman ikkilisiyar Allah.
Every member has a work to do for the church to grow.
Amma in kana zama baka da wani abin ya ikkilisiya, ba daidai ba ne, ba kyau.
And if you are staying without doing any work in the church, it's not good.
Ka gane cewa ranar gobe tashi kiyama Allah zai tambayi kowa rahoton iya abin da ya yi.
It's important to understand on the last day we'll all give account of that which God has given unto us.
Domin haka in kana zama a ikkilisiya baka yin komai, in an zo an tambaye ka, wani ansa za ka bayar?
And if you are staying in the church without doing any work, when you have to give account, what shall be your account?
Haka nan ana bukatan kowane mutum ya zamo da abin da zai yi a ikkilisiya.
And so it's very important that every member understands and identify what they need to do in church.
So a rana na farko ko Ladi na farko, kamar yadda ɗazu aka tunashe mu, mun yi magana game da ban gaskiya.
On the first day, we talked about faith,
Wanda shine tushenmu a matsayin masu ba da gaskiya cikin Ubangiji.
Which is our root in Christ Jesus, which is our root as believers.
Sa'annan Lahadi na biyu kuma mun yi magana game da ingantacciyar abokantaka.
And on the second day, we talked about fellowship.
Wannan zumuncin nan an koya mana yadda ikkilisiya na farko ta yi zumunci mai kyau har ya sa ikkilisiya ya girma bisa Ayyukan Manzanni Sura 2:47.
And we learned how the first church grew according to the book of Acts.
Wannan ya nuna cewa idan dukanmu muna cuɗanya, muna zumunci tare, babu bambanci kabilanci, babu zance mai ilimi, babu zance mai arziki, amma sa da muka zo gaban Ubangiji guda ɗaya ne, to babu shakka mutane za su yi sha'awan zumuncinmu.
And so when we come together as one without disparity, whether it's by language, whether it's an issue of our knowledge, then the church will grow.
A ranar mutumin nan ya yi wani magana da ya soki zuciyana.
On that day, the preacher said something that pierced my heart.
Wani abu guda ɗaya da ya faɗi shine ya ce ba,
One thing that he said was this.
A lokacin da ya kamata ikkilisiya ita ce ta zama gurbi ko misali ga duniya a zancen zumunci, ya ce mu ikkilisiya kuma mu ne muka kiyayya da juna fiye da duniya gaba ɗaya.
He made mention that when the church is supposed to be the example to show unto others how to be one, unfortunately, we are not one.
Ina addu'a Allah zai taimaki New Dawn Baptist Church, za mu karya wannan a cikin sunan Yesu.
Our prayer is that New Dawn Baptist Church will break that barrier in Jesus' name.
A Lahadi na uku shi pastor na ikkilisiya ya da daga zance na aminci.
On the third Sunday, the pastor of the church spoke about faithfulness.
A nan ya ba mu shaidan amincin Allah cikin ƙwayar aikin bishara da aka yi na sashen Hausa.
On that day, he testified to the faithfulness of God in the Hausa service
Sa'annan da yadda aikin ya girma.
And how the work has grown.
Lahadi na gaba da ta wuce nan kuma mun yi gana game da yanayi na abokantaka.
And last week, we talked about friendliness.
An koya mana ranar kowa ya nemi sabon aboki.
We're taught that, we're challenged that day to look for a new friend.
Bari in ƙarfafa cewa bayan an tashi nan, duk wanda baka waye shi ba, an gama sujada, ko da shike za mu fita dandali, amma ka nemi wani sabon aboki, ka karɓi namban shi da address nashi, wanda baka waye shi ba ka ziyarce shi.
And he's challenging us that after service today, identify someone that you don't know, get their phone number, and if possible, visit the person.
Zai yi kyau hakan nan.
It's going to be nice.
Yau za mu yi magana game da ba da 'ya'ya.
On today, we're going to be speaking about fruitfulness.
Mun kuma karanta Yohana Sura 1 a 15 aya 1 zuwa 8.
We've read from the book of John, chapter 15, from verse 1 to 8.
Na gode wa shi Vincent a Sunday school, ya rage min aiki.
He is appreciating Vincent from Sunday school that has helped him with his work already.
Domin yawancin ayoyi da za mu karanta da shike su ma sun yi magana ba da 'ya'ya ne, ni ma zai magana ba da 'ya'ya ne. To in dai littafi mai tsarki kuma guda ɗaya ne, ayoyi iri ɗaya za mu karanta.
And most of the scriptures we read during Sunday school that speaks about fruitfulness, and we're going to read again today. So if the scripture is one, then the work is almost done.
Ikkilisiya tana matsayin itacen inabi.
The church is like a vine
wanda kuma ana buƙata da ta ba da 'ya'ya.
That is expected to be fruitful.
Hakan nan waɗanda suka ba da gaskiya suna ɗauke da Ruhu Mai Tsarki, ana bukatan su ma su ba da 'ya'ya.
And those who have given their life to Christ that have the Holy Spirit are expected to be fruitful.
Duk wanda ya zama memba na ikkilisiya da yana da cikakken ƙoshin lafiya, to babu shakka ana buƙata ya ba da 'ya'ya.
Every member of church that is alive and healthy as a Christian is expected to be fruitful.
Haka nan Yohana Sura 15 1 zuwa 8 ya bayyana abin da ake buƙata a gare mu game da ba da 'ya'ya.
And the book of John chapter 15 verse 1 to 8 has explained to us what is expected for us to be fruitful.
Sa da Allah ya gama halitta, doka ɗaya na farko ya bayar a Farawa Sura 1 aya 28.
After God finished creation, the first commandment he gave in Genesis chapter 1 verse 28,
Shine ya ce ku hayayyafa ku cika duniya.
He said you should be fruitful and fill the earth.
Bayan da aka yi ruwan tufana a zamanin Nuhu, Allah ya sake ba da doka ga wayannan mutum takwas da suka rage, ya ce ku hayayyafa ku cika duniya.
And again in the time of Noah, after the flood in the time of Noah, God still gave the same command that they should be fruitful and multiply.
Dalilin ne sa Ubangiji ya jaddada wannan shine domin a maye gurbi da ruwa ya riga ya lalatar.
And so the reason why God gave this command is that the world can be fixed again after the destruction by the flood.
Kamar yadda na faɗi, ikkilisiya a matsayin itacen inabi yana buƙata ya girma, mu kuma membobi na ciki ana buƙata mu ma mu ba da 'ya'ya.
As I said earlier, the church as the vine is expected to bring forth fruit.
Idan ba mun ba da 'ya'ya ba, ikkilisiya ba zai girma ba, mulkin Allah ba zai karu ba.
If we are not fruitful, the church will not grow, the kingdom of God will not be established.
Na farko cikin inda muka karanta aya 1 da 2 yana magana sassancewa ƙawunanmu da itacen inabi na gaskiya.
From verse 1 to 2 of John 15 that we read, is talking about identifying the true vine, what it means for us to be true vine.
Wato idan muka kasance a cikinsa shi Ubangiji da ya zama asalin shine itacen inabi,
If we remain in him, who is actually the true vine,
then za mu iya ba da 'ya'ya yadda ya kamata sosai.
Then we'll be able to bear much fruit.
Masana sun kwatanta wannan cewa bayan da Yesu ya sauko daga wani wuri da suke addu'a, yana so ya tafi zuwa dutsen Zaitun. To kafin ka tsallaka zuwa dutsen Zaitun, akwai kwari tsakanin shi da ake ce da shi Kidron, Valley of Kidron.
So as Jesus came down from the mountain, and there's a place called the Valley of Kidron.
Now za su tsallaka zuwa dutsen Zaitun domin su yi addu'o'i da manzaninsa.
So they are going to, from there, cross over to Mount Olives. Thank you.
Now tsakani za su tsallaka daga wannan kwari na Kidron, amma za su wuce haikali na Suleimanu, babban haikalin nan.
So between Kidron and getting to Mount of Olives, there's an expanse of space, a distance they would need to cover.
A ɗaya daga a haikalin Suleimanu, the temple, right?
Yes.
Aha. Za su wuce wannan haikalin, ɗaya daga kusan yana da ƙofofi. An ce ɗaya daga cikin ƙofofi na wannan babban haikalin an ƙawaita shi da wani kwatanci na itacen inabi.
Okay, and so on in the temple of Solomon, there is one of the doors that has the olives, that has the writing of olives. Olives.
So Masana sun ce da Yesu ya zo wannan wurin, da ya ga wannan da aka ƙawata shi da zinariya, sai ya tsaya wurin nan domin ya koya musu darasi.
And as Jesus got to the gate that had the olive tree, the olive plant, he stopped there to teach them.
Kafin nan wannan lokacin a tsohon alkawali ana kamanta 'ya'yan Isra'ila ko jama'a na Ubangiji a matsayin itacen inabi na Allah.
And before now, in the Old Testament, they are referring to the children of Israel as olives, the children of God.
Amma kuma a matsayin su na itacen inabi da ya kamata su ba da 'ya'ya, ba sa ba da 'ya'ya, sun tsaya cik wa kansu.
And despite the fact that they see themselves as olives, they were not bringing forth fruit. They were just there, not fruitful.
So yasa Yesu ya tsaya wurin nan domin ya yi amfani da wannan hoton ya ba su kwatanci sana musu koyarwa.
And that's why when Jesus got to this gate, he stopped so that he can teach them based on that.
Shine a nan da ya tsaya ya gaya musu ya ce to shine fa itacen inabi na gaskiya.
And that's why when he got there, he said, "I am the true vine."
Sannan ya ce Uba shine mai gyaran gonan.
And the Father is the gardener.
Bayan da ya bayyana wannan, yana kira ne ga dukkanmu gaba ɗaya domin kowa ya kamanta kansa da wannan babban itacen ɗin.
And so he's telling us all of each, he's calling each and every one of us to identify with the true vine.
Domin ya gaya wa manzaninsa, kun ga wannan itacen inabi, sai ya ce to shi ne itacen inabi, yana cewa dole su su sassance kansu da shi a matsayin itace na inabi domin su iya ba da 'ya'ya.
And that's why he told his disciples that he is the true vine and it's very important they identify with him as a true vine.
Sana abu na biyu da ya faɗi a wannan aya ta biyu shine ya ce idan kana cikina za ka ba da 'ya'ya, amma duk wanda yana cikina baya ba da 'ya'ya to akan iya datse shi gaba ɗaya.
And the next thing he said in verse 2 is that if you abide in him, you will bear fruit. Apart from him, you can bear no fruit.
Da hakan nan idan ba muna haɗe da itacen inabin ba, babu yadda za mu yi mu ba da 'ya'ya.
And so what it means is that if we don't abide in Christ, there's no how we can bear fruit.
Wannan na cewa idan a matsayin mu Krista za mu zamo a cikin itacen inabi mu ba da 'ya'ya, yana nufin cewa Magami tsakanin mu, wato abin da zai haɗa mu da Allah shine ban gaskiya.
And so what it means is for us to remain in Christ and to be able to bear fruit, then we have to have faith.
Idan muna da ban gaskiya cikin sa, to muna da mahaɗi, daga nan za mu iya tsotsawa sa'an nan mu ba da 'ya'ya.
And so if we remain in him by faith, we'll be able to get fruit and bring forth fruit that others will see.
Nazarin ya nuna cewa a lokaci da Bani Isra'ila suna gyara itacen inabi, asali shine wata na takwas, irin bayan an gama girbi sai a tsitsinke a ciccire waɗanda ba sa ba da amfani, a yayyanke su domin ya sake tofo mai kyau.
And so according to history, around the month, the eighth month is when the olive is being pruned so that it can bring more, more fruit.
Idan aka datse shi, to babu shakka zai sake girma ya tohu mai kyau sai ba da 'ya'ya mai kyau.
And after pruning and after the pruning is able to bring forth more fruit.
Ɗaya daga cikin ababe da masu jawabai ko masu koyaswa suka yi mana shine a nuna mana wasu ababe da ya kamata mu bari da ababe da ya kamata mu ɗauka na yi.
One of the scholars have made us to understand the things that we needed to drop and the things that we also need to cultivate. One of our preachers during the month.
Musamman a Lahadi nan da ya wuce an nuna mana wani darasi na wani game da mutum mai suna Diotrephes.
And last week Sunday we talked about Diotrephes,
Wasu halaye da yake da su da ba su da kyau.
Some of his characters that were not good.
Sannan an koya mana wasu halaye da suke da kyau a rayuwa na Gaius da ya kamata mu ɗauka.
And we were also taught about the characters that we needed to cultivate.
Akwai wasu ababe a rayuwarmu waɗanda ya kamata mu bari, wasu halaye da ya kamata mu rabu da su idan za mu ba da 'ya'ya.
There are some habits that we need to do away with if we are going to be fruitful.
Idan ba mun kawar da irin wancan halayen ba, babu yadda za a yi ikkilisiyar Allah ta girma.
And if we don't get rid of those bad habits, there's no how the church can grow.
Mun san cewa a matsayinmu na Krista akwai ababe daban-daban da suke kalubalantar ban gaskiyarmu.
As is expected of, I mean, as Christians, there are things I need to show that we are the children of God.
Duk ikkilisiya da yake kaucewa halaye na duniya ko an yayyanke wasu ababe, babu shakka irin wannan ikkilisiya zai girma.
Any church that does away with anything that is of the world, definitely that church will be fruitful.
Da haka kamata ya yi mu bari Ubangiji Allah ya cire mana wasu halaye da wasu ababe da za su sa ikkilisiya ba zai girma ba ko ba za mu ba da 'ya'ya ba.
And therefore, we need to allow the Lord to remove from our lives those things that will not make the church to grow.
Ɗazu a Sunday school an gaya mana Ibraniyawa 12 aya 11 ya ce lokacin da ake horar mutum bai da daɗi.
And earlier in Sunday school, in Hebrews chapter 12, verse 11, we learned that during the time of discipline is not a nice time. We don't enjoy that time.
Amma lokacin da mutum ya jimre wannan horo, babu shakka gobe zai zamo masa da kyau.
But having been patient and we go through it, thereafter it's going to bear good fruit.
Lokacin da yana ƙarami muna wasan hawan itace.
When I was much younger, when he was much younger, they were climbing trees.
Da na hau itace wani lokaci sai na faɗo daga itace.
One of those times that he climbed a tree, he fell. I actually fell.
Da na faɗo na buga wannan hannun nawa A ƙasa.
When I fell, I Hit my hand,
Sai wannan mahaɗin ta goce.
And then I had a dislocation.
Da na tafi gida ina tsoron in mama na ta gani za ta yi min duka domin na hau itace.
When I got home, I was scared that my mom would beat me because I climbed the tree.
So na tafi gida na ɓoye hannuna, na shiga ɗaki sai na kwanta na rufe ƙofa.
And I went home, I hid my hand, entered the room, and I slept.
Amma da na kwanta hannun yana ta kumbura, yana ta kumbura, yana mun ciwo.
And while I slept, my hand was swelling, was swelling, and was very painful.
Mama na ta zo ta buga ƙofa, da na ji mama na ta buga ƙofa na san cewa akwai damuwa.
And when my mom came and knocked the door, I knew there was trouble.
Da ta buɗe kofan hannuna yana baya.
After she opened the door, My hand was at the back.
Ina hawaye. Ta ce me ya faru?
I was in tears, and she asked, "What's wrong?"
Sai na ce na faɗo ne daga itace na gudde hannuna.
And I said, "I fell down from the tree and I had a dislocation."
Well, ta yi ƙoƙari domin ta min jinya.
She tried to stretch the hand.
Amma lokacin da take min jinya ina jin zafi ina kuka.
When she was stretching the hand to return it into place, I was in tears. It was very painful.
Wani abin da ta gaya min ya ƙarfafa ni shine ta ce in hannunka ya yi kurke in ya juya haka bai kyau ba fa 'yan mata ba za su so ka ba.
One thing that she used to encourage me when she was trying to return my hand in the appropriate place: if your hand is bent like this, ladies will not like you.
So sai na jimre domin a gyara min hannuna saboda gobe yi kyau.
And so I endured so that my hand can be fine.
Ta ja hannun nan duk da hawaye da kuka, yau dai albarkacin Allah hannu ya yi kyau.
And after she returned the hand in the appropriate place, you can see today that the hand is
Sau da dama a rayuwa a Kiristanci in ana gaya maka zahirin gaskiya, tsagoron gaskiya, ka bar hali kamar wannan, wasu mu ba masu.
And so when they tell us as children of God to do away with some certain behaviors in our lives, we don't like it.
Wani lokacin ka gaya maka laifinka a fuska da fuska sai ka ga ka ɓata rai da mutum.
When you are confronted with what you have done wrong, sometimes you become upset with the person who is confronting you with the truth.
Amma gaskiyan kuwa shine in ka amince ka yarda da wannan gyara, gobe zai yi kyau.
But the truth is that if you accept this correction, your life will be better for it in the future.
Wani abu da zan faɗi mana gaskiya shine a zancen ribato rayuka ba da 'ya'ya yawancinmu ba ma yin komai a gaban Ubangiji.
And so it's very important to understand that when we listen to this correction, our life is able to bring forth fruit.
Wasu mu kawai mun gode ma Allah an yi mana ikkilisiya mai kyau, wurin zama mai kyau, ga AC, ga komai, ga lafiya. Wasu ma kawai don baka son zafi a gida zaka zo ka zanna a coci domin kana son ka ji daɗi.
And some of us, we just come to church because there is AC, the whole place is conducive. And so you don't want to stay at home when you don't have all of these things. So that's even the reason why you come to church.
Ina faɗi, ina sake faɗi.
I've said it and I'm saying it again.
Idan ba mun yi aiki duka mu mun cike wannan ikkilisiyan ba, Allah zai tambaye mu ranar tashi gobe kiyama.
If we do not work and fill this church, God is going to hold us accountable.
Menene Ubangiji Allah yake buƙata daga gare ka domin ka bari sanan ka ɗauka hali mai kyau ikkilisiyar Allah ya girma?
What is the thing that God is asking you to do away with so that the church of God may grow?
Abu na biyu, asiri na ba da 'ya'ya.
The second thing, The secret of fruitfulness.
A Yohana 15 aya 4 da 5,
In John 15, 4 to 5,
ya nuna mana cewa lallai idan muna game a cikinsa sosai to wannan shine zai samu ba da 'ya'ya mai kyau.
it tells us that if we remain in Him truthfully, that's how we'll be able to bear much fruit.
Amma lallai in ba ma tare da shi babu yadda za mu yi mu ba da 'ya'ya.
And if we don't remain in Him, there's no how we'll bear fruit.
Bari yi tambaya, dukanmu muna cikin Kristi?
Let me ask Let me ask a question. Are we all in Christ?
Idan dukanmu muna cikin Kristi, ina dalilin da ya sa ba ma ba da 'ya'ya?
If we are truly in Christ, then what are the reasons why we are not fruitful?
Idan kuma ba ma ba da 'ya'ya yana nufin cewa tsakaninmu da Ubangiji akwai alaman tambaya.
And if we are not being fruitful, then our relationship between us and Christ then is questionable.
Girman ikkilisiya tana kasancewa ne sa'ad da membobi na ikkilisiya suna koya daga Isa Almasihu, daga halayensa, sannan suna gudanar da wannan, jama'a suna gani su yi sha'awa, sai kaga mutane sun zo cikin ikkilisiya na Allah.
The growth of the church is seen as when the members of the church as Christians are showing the fruit of being a Christian, and then others see this light and they come to the church and the church will grow.
A matsayinmu na reshe da muke haɗe da wannan babban itacen inabi,
If you go by the register of those of us that are members of this church,
haka nan yana buƙata cewa dole ne mu ma mu ci gaba da ba da 'ya'ya.
then it's very important we continue to be fruitful.
Ɗaya daga cikin abin da aka koya mana a Lahadi na biyu shine a Ayyukan Manzanni Sura 2 42 zuwa 47 an koya mana zance na zumunci.
On the second Sunday in Acts chapter 2 from verse 42 to 47, we learned about fellowship.
Ya nuna cewa wannan zumunci da aka yi shi tare, ana gutsutsura gurasa tare, kowa ya sake a ikkilisiya, kowa ya ga shi dan wane a ikkilisiya nan, sai abin da ake yayi kyau, jama'a sun yi sha'awa suna zuwa coci.
And as they learned and learned about fellowship, everybody saw themselves as one. As they were doing the breaking of bread, they were praying together. Others in the world saw this and they came to the church.
Wannan yana nufin cewa dole ne mu bar bambanci.
And this is telling us that we need to do away with discrimination.
Kamar yadda muka faɗa, babu mai ilimi a gaban Ubangiji.
There is no, as we said earlier, in the presence of God, there is nobody that is knowledgeable.
Babu mai kuɗi a gaban Ubangiji.
There is nobody that is rich.
Kuma babu matalauci a gaban Ubangiji.
And there is no poor.
So ko da a wani ɓangare idan muka zo ikkilisiya duka mu ɗaya ne.
So whatsoever your situation may be, when we're in the presence of God, we are one.
Ji, ina tabbatar maka baka san inda zurfin bisharar nan zai tafi bayan an tashi daga nan. Wasu mu da Ubangiji Allah ya riga ya ma ba mu matsayi, idan ka je ka samu wani da yana tunanin ba za ka iya zuwa kusa da shi ba, sa da ka zo kusa da shi ka sha hannu da shi, a ranar yana da shaida cewa ai yau na je coci, wani babban mutum ya gaishe ni.
And there are people, you don't know how far the gospel will go if you just go out of your way and shake hands with somebody who never expected someone like you to shake hands with him. I mean, you will go away feeling fulfilled and say, guess what? Somebody Very important, shook hands with me in church today.
Filibiya Sura 1 aya ta 11 ya nuna mana cewa lalle ne dole ne mu ba da 'ya'ya sosai.
Philippians chapter 1 verse 11 tells us that it's very important we bear fruit of righteousness.
Domin idan muka yi haka, to yana nuna cewa lalle mu 'ya'yan Allah ne.
And if we do this, it shows that we are the children of God.
Dole ne mu iyakan iya ƙoƙari mu kwaikwayi halaye na Kristi.
Then it's very important we learn the behaviors and the character of Christ.
Akwai wani shugaba na wannan sashen bishara da ake ce da shi Kapro, mai suna Chinedu, wani shekaru ya zo ya yi mana koyaswa a nan a sashen Hausa.
There's someone from Capro, his name is Chinedu, who came and taught the Hausa service.
Ya ce wani lokaci ya shiga cikin jirgi zai tafi ƙasar Larabawa domin aikin bishara.
So there was a time he was flying abroad for the gospel,
Sai ya hadu da wani masallaci a cikin jirgi.
And he met a Muslim in the plane.
Sa'ad da suke hira,
As they were having conversation,
sai ya gane cewa wannan Krista ne.
And the man understood that he is a Christian.
Sai ya ce mishi, "Ɗan'uwa, ina tabbatar maka inda rabin Krista za su yi halaye irin na Yesu Kristi," ya ce, "da dukkan duniya za su zama Krista."
And the Muslim man challenged him and said, if half of half Christian, I mean half of the Christians will behave like Christ, then the whole world will be changed.
Za ka sauya rayuwanka, rayuwanka ya zama kamar na Kristi?
Will you allow your life to be like that of Christ?
Ka ajiye girman kai.
Drop pride.
Ka ajiye fahariya.
Drop pride and drop anything that will not allow Christ to be seen in our lives.
Yawa. Dole ne mu ajiye fahariya, right? Dole ne mu ajiye duk wani abin da ba shi ga jikin Kristi ba, abin da ba mu koya a wurin Kristi ba, kada mu a matsayin 'ya'yan Allah mu yi irin wancan.
Anything that we have not learned from Christ, then we need to drop it as children of God.
Amma abin da muka gani a wurin Kristi, mu sa shi a aikace.
And anything that we see in the life of Christ, let's live by that.
Babu shakka in muka sa shi a aikace, sunan Ubangiji zai sami ɗaukaka.
Definitely, if we do that, the name of Christ will be praised.
Abu na uku da ya kamata mu koya da safen nan shine a aya na 8.
And the third thing for us this morning is in verse 8.
Ya nuna mana cewa dukkan itacen inabi mai ba da ‘ya'ya yana kawo ɗaukaka zuwa ga Uba.
Any tree that bears fruit brings glory to the name of God.
Dukkan itacen inabi da yake haɗe da Uba yana ba ɗaukaka Ubangiji.
Honors God. Any vine that bears fruit gives glory to God.
Aya 8 ya nuna mana cewa idan muna cikin Ubangiji, babu shakka zai yi farin ciki da mu domin muna ba da ‘ya'ya.
Once in verse 8, we learn that if we remain in Christ, we'll bring glory to Him and God will be glorified and happy with us.
Duk ɗa da yake da kirki, ɗa da yake tafiya karatu, kamar da 'ya'yanmu 'yan makaranta suna tafi aji. A lokacin da yaro ya je aji ya yi gwadawa ya samu namba 1, ya dawo gida, in ya nuna mahaifinsa, mahaifin yakan cika da farin ciki.
When students go to school and they come in, our children, when they go to school and come back and they come tops in their class, the parents are definitely glad and happy with them.
Kafin nan zuwa sujada da muka yi na buki na cika shekaru 15 na sashen Hausa.
Before the third Sunday where we came for celebration of the 15th anniversary of the Hausa service.
A ranar Alhamis na wancan lokacin mun ce za mu fita bishara.
On the Thursday, we said we are going to go for evangelism, the Thursday prior to that Sunday.
Haka nan 'yan uwa sun haɗu, mun ba su tracts, kasidu, sun fita domin su yi bishara.
And so the brethren came and they gave them tracts to go out for evangelism.
A ranar Laraba bayan da muka yi, sai muka ce bari mu zo mu karɓi shaida. Bayan da muka gama bukin gaba ɗaya, a ranar Laraba mun dawo nan mun ce bari mu karɓi shaidu, kowa ya ba mu labari ya bisharan ya kasance.
And so after that, we came back so that everybody can share their experience, how the evangelism went.
Ina tabbatar muku idan akwai wani Laraba da ya kasance mana da farin ciki, shine wancan Laraba.
And the day that gave us, I mean, that were so glad, I mean, that we were so, so glad was that day as people were giving the report of the outreach.
Kuma in ka ga lokacin da sun fito suna ba da rahoton, kowa yana fito da murmushi da farin ciki.
And when everybody came and they were sharing the testimony of how the outreach went, you could see joy on their faces.
Suna jin daɗi, mun tafi mun yi aikin Ubangiji.
They were feeling joyful because they have gone out and have done the work of Christ.
Sun kuma raba da mu ɗanɗanawa da abin da suka tarar a cikin jama'a.
And they shared their experiences as they went out.
Wannan ya nuna cewa Ubangiji ya yi farin ciki da abin da suka yi, su ma suna da farin ciki.
It showed that God was happy with what they did, and even they themselves were also happy with what they have done.
Kuma sunan Ubangiji ya samu ɗaukaka.
And the name of God was glorified.
Ko kun san cewa a wancan Lahadi da muka yi akwai masallata da suka zo sujada tare da mu?
Do you know that on that Sunday of our anniversary, there were Muslims that were in church?
Akwai masallata da suka zo a ranar sun yi sujada domin gayyata da aka ba su.
There were Muslims that came to church that very Sunday.
Kuma bayan da aka tashi sun yi farin ciki, sun ce ai ba su san haka sujada yake ba.
And after service, they said they were so glad that they never knew that that's how joyful the praise, I mean, fellowship is.
Duka wanda yake cikin reshe da kuma yana ba da 'ya'ya zai kawo ɗaukaka zuwa ga Uba, Uba kuma zai yi farin ciki tare da shi.
And so anyone, any child of God that bears fruit is going to bring glory to the name of God, and God will be glad with him.
Kana kawo ɗaukaka ko ba da girma zuwa ga Ubangiji?
Are you bringing honor to the name of God?
Matta Sura 5 aya 16 ya ce, bari hasken ku ya haskaka.
In Matthew chapter 5, verse 16, say, "Let your light shine before others,
Domin al'umma su ga kyawawan halayenku sannan su ɗaukaka Ubanku da yake cikin samaniya.
that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven."
Idan mutane suka ganka, suna ganka a matsayin Krista ko suna ganin ka a matsayin ba al'umme?
If when others see you, are they seeing you as a Christian or otherwise?
Abu ɗaya da zai bambanta mu da al'ummai shine halayenmu.
What is going to differentiate us as Christians from others is our character.
A kasuwancinmu halayenmu.
In our marketplaces, our behavior.
A ofishinmu halayenmu.
In our offices, our behavior.
A wurin abokantakanmu da ƙawayenmu halayenmu.
Among our friends, our behavior.
A wajen makwabtanmu halayenmu.
Among every other person that you relate with, our behavior.
Wani lokaci ayya abin yana da kyau in kaga Krista kowa ya yi wanka ranar Lahadi mun fito ga gwanin kyau jama'a abin kallo mai kyau.
When you see us come to church on Sunday, everybody's well dressed, very beautiful.
Amma in aka tambayi halin wani a nan sai ka gan a church daban, a gida daban.
And then when you now ask, you now discover that the behavior, the character of this person in church is completely different from what it is at home.
Idan ka je ofishin shi daban, a nan kuma coci daban yake.
If you go to his office, completely different from what you see in church.
A'a, wannan ba daidai ba ne.
This is not correct.
Inda aka ganka a coci ka zama haka a wurin aikinka.
The exact way we see you in church, that is the way you should be in your place of work.
Ji an ce babban wani yanayi na magana na wa'azi hali ne, ba ma magana ta baki kaɗai ba.
The best way to preach is a way of our life, not just the words of our mouth.
Halinka kaɗai yana iya rinjayen mutane.
Your behavior is sufficient to draw people to Christ.
Na taba ba da wannan labari kuma bana gajiya in ba da wannan labari.
I've shared this news before and I'm not tired of sharing it.
Na karanta cikin Proclaim, takarda na zumuntan mata na Baptist.
I read from Proclaim, the book that is used by the WMU.
Wasu mata guda biyu.
There were two women.
Cewa watan tana kasuwa amma ita addininta ba Kiristanci ba ne.
There was a woman, a market woman who was not a Christian,
Amma makwabciyarta da suke kasuwa tare Kirista ce.
and her neighbor is a Christian.
Wacce nan kullum tana lura da yadda wayannan waccan take kasuwanta, ba ta cuci, ba ta ƙarya, ba ta zaluntar mutane.
And so this non believer observed the life of this believer who was selling beside her. She was honest. I mean, she was honest.
Kullum in ka zo tana lura da halayenta da yadda take cuɗanya da su a cikin kasuwan.
And every day she was observing the way she behaved, the way she did her own things.
Rana ɗaya wannan matan ta gaya wacce nan ta ce, yau na ɗauki shawara zan zamo Krista domin rayuwarki.
And one day this lady came and told her and said, "Because of the way you behave, I have decided to become a Christian.
Domin na ga halinki ya nuna min cewa abin da ake koya miki a coci gaskiya shine abu mai kyau.
So I've seen from the way you behave that the thing they teach you in church is indeed the truth.
Hakan nan kuma matan ta ce, idan na zamo Krista kuma coci da kike zuwa shi zan je domin na san ana koya miki abu mai kyau a wurin.
And now that I've decided to become a Christian, I'm going to follow you to your church."
Wancan rahoton ya nuna kuma asali wancan matan tana zuwa Ecclesian Baptist ne.
And it showed that actually the woman, the Christian woman, is actually a Baptist.
An ba da labari ne an rubuta shi a cikin wancan takardar.
It was written in the Proclaim. That testimony was in Proclaim.
Akwai wanda zai zanna kusa da kai ya ga halinka sai ya ce kai Krista ne?
Is there anybody that will sit down beside you and say, "Yes, indeed, this one is a child of God"?
Maganan bakinka wani zai iya ce lalle maganan bakinka yana ɗauke da alheri?
Will somebody say the things that comes out from your mouth is actually edifying?
Littafi mai tsarki ya nuna mana cewa sa'ad da mutane suna harhaɗe tare suna zumunci tare halinsu kaɗai, a Ayyukan Manzanni 2:47 ya ce halinsu kaɗai haba gwanin kyau, mutane kawai suna ta zuwa coci domin halaye na membobin ikkilisiya.
The Bible tells us in Acts chapter 2, verse 47, that when they saw the way the early church behaved, that alone drew people to the church.
Addu'a na shine New Dawn Baptist Church zai zama ikkilisiya mai ba da 'ya'ya.
Our prayer is that New Dawn Baptist Church will be a fruitful church.
Amma wannan ya danganci da kai da ni dukanmu idan muka sa hannu cikin aiki.
And for this to happen, then all of us must cooperate, all of us must be ready to be fruitful.
Ranan da aka yi sujada na cika sashen Hausa a shekaru 15 na sashen Hausa.
The day we had the anniversary of the Hausa Service, 15th year anniversary,
Pastor ya tambaya waɗanda suka zama membobi na farko da suka tafi suka yi bishara.
Pastor was asking that day for those who went for that outreach that very first Sunday.
Kalilan mutane ne kaɗai suka tashi.
So there were only few people that stood up that day.
Haka nan idan aka tambaya membobi na asali waɗanda su ne suka fara wannan cocin, kalilan ne.
If you look at the first set of people who started this church, they are very little.
Amma ta dalilin su da kuma wasu, wani ya kira ka, wani ya baka labari, wani ya gayyace ka, wani ya nuna maka cewa akwai wata ikkilisiya a nan.
And by the way they reached out to others, told one person, told the other that there's a church here.
Bari mu faɗi gaskiya a nan, in na yi tambayan nan ka ɗaga hannunka sama.
I'm going to ask a question. Just raise
Kuma ku ansa mini, ba damuwa, ku bani ansa, ina son amsa.
Okay, so he's going to be asking a question and wants us to respond.
Mutum nawa ne tsakaninmu wani ne ya gayyace ka ko wani ne ya nuna maka cewa akwai coci a nan? Ka ɗaga hannunka sama da gaskiya sosai.
If someone told you that there's a church here, someone invited you to church, told you about New Dawn, raise up your hand. If somebody told you about New Dawn, raise up your hand.
Praise the Lord.
Amen.
Ku sauka da hannunku. Kaga wata tambayar da take bi baya shine, idan wani ya gaya maka ga coci a nan, kai kuma fa guda nawa ka gaya musu akwai coci a nan?
If someone has told you that about New Dawn, how many persons have you told about New Dawn?
Dukanmu idan wani ya baka labari, kai ma ka bada labari zuwa ga wani.
If someone has told you about this news, you to tell someone else.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Ka gaya ma wani na kusa da kai, Allah yana bukata ka kawo mutum ɗaya kawai a coci.
Tell the person beside you that God wants you to just bring one person to church.
Haka Haka kawai ka yi mishi haka ɗaya.
Say to point to the person and say one, one, Just one.
Ɗaya.
Deacon Light, just one.
Ubangiji yana bukata ka kawo mutum ɗaya a coci.
The Lord is expecting you to bring just one person to church.
Yau in aka ɗauki namban mu da muna wannan coci,
If we take our number that are present in service today, and one person brings one person,
sa'annan kowa ya kawo guda ɗaya, kuna tsammani Lahadi mai zuwa me zai faru?
What do you expect will happen next Sunday?
Jama'a,
Dearly beloved,
al'umma za su karu a ikkilisiya.
The church will grow.
Allah yana bukata ka kawo guda ɗaya.
God expects you to bring just one person.
Kamar yadda na faɗi a layi na farko, abu na biyu da ya sa muka jadada zance na membobi
And then the second thing I mentioned earlier, when we started, I mean, for membership
shine kowa ya sa hannunsa bisa keken noma ya yi aiki.
Say everybody should put their hand on the plow.
Wajen hidimomi na kungiyoyi daban-daban da muke da su a ikkilisiya.
All the ministries that we have in the church,
Kai kana zaman kashe wando kawai a ikkilisiya, baka aikin komai.
You are just there filling the space. You are not doing anything.
Akwai zarafi, akwai dandali domin kowa ya sanya hannunsa bisa abin da zai iya yi sa'ad da yana da Ruhu Mai Tsarki, yana da baiwa na Ruhu Mai Tsarki.
There are several opportunities that we have based on the gifting of the Holy Spirit for us to make the church grow.
Da haka nan ina gayyata mu cewa bayan da muka tashi daga nan muka sauka, za mu sanya hannayenmu, kowa ya ɗauki hidima ya sa a gaba.
And so I'm challenging us that when we move from here to our ministry fair, identify a ministry to join.
Ta wurin hidimanka a ikkilisiyar Ubangiji Allah zai girma.
Through your ministry, the church will grow.
Bari mu yi addu'a.
Let us pray.
Our Father, I pray that you will help us. Help us to be fruitful. Whatever is challenging us that we are not bearing fruit, uproot it from our lives today, I pray in the name of Jesus. May we multiply in your kingdom. May this church grow because all of us put our hands to the plow. Thank you, blessed Redeemer. In Jesus' name we pray.